Ingantaccen rahoto yanzu yanzun nan. To jama'a, barkanku da zuwa A Ji Daɗi Top TV.
A yanzu yanzu ne muka samu rahotanni game da shugaban jam'iyyar APC. Shugaban jam'iyyar APC ya fito ya bayyana wa wannan hukumar zaɓe ta INEC cewa ita hukumar zaɓe ta INEC ta fito ta da yake mai ce yana mai shawartar hukumar zaɓe ta INEC cewa ta fito ta gaya wa 'yan Najeriya cewa mutane nawa ne suka yi rijista da ita. Dalilin wannan maganar da shugaban jam'iyyar APC ya faɗa ya ja rigingimu game da mutane da yawa. Game da haka ne har aka ringa yin maganganu marasa daɗi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo, za mu nuna muku bidiyon da shugaban APC yake mai caccakar hukumar zaɓe ta INEC. Jama'a, kar ku manta kuna cikin tashar A Ji Daɗi Top TV. Ku danna mana subscribe, ku mana liking, ku comment, ku danna ƙararrawa yadda da mun samu rahotanni ba za mu ke mai ƙasa a gwiwa ba, za mu ke sako muku su. Kar ku manta dai har yanzu dai kuna cikin tashar A Ji Daɗi Top TV. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin mu sako muku bidiyon da mai girma shugaban APC yake mai wallafawa. Ana cikin haka ne shugaban INEC yake mai da martani game da shugaban APC. Yake cewa shi ba zai yi mai ƙasa a gwiwa ba wajen wallafo wannan. Ana cikin haka ne shugaban INEC yake cewa gabaki ɗaya kuɗin da ya kashe sai ya faɗo mai shi, sai ya faɗo mai da duk mutum ɗaya kuɗaɗen da ake kashe mai da abubuwa dai kala-kala. Duka yake mai wallafa masa cewa mutanen da aka yi wa rajista mutane miliyan 93 ne duka baki ɗaya. Sai kuma waɗanda suka yi rajista a ƙurarren lokaci, mutane miliyan 10 ne suka sami yin rajista a ƙurarren lokaci. Yayin da yake ƙara gaya mai duk mutum ɗaya da aka yi wa rajista an kashe mai $7.